صحف إبراهيم وموسى. صدق الله العظيم.
يا رب صل على الذي لولاه ما كان الوجود بأسره موجودا، طه الذي خصصته بمحاسن
سلب الكليم بها وأي موهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau muna ranar Juma'a, darasi na 30 za a yi, kuma watan Ramadanu yau muna 28, shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 28 ga watan uku, shekarar miladi 2025. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الحمد لله.
Allah ya gafarta malam.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامدين.
Amin.
Bana ma Allah ya sake karamcinsa gare mu. Ya kuma agaza, ya tallafa, an gabatar da ita, an gudanar da ita cikin nasara. Gashi Allah ya kawo mu a yau muke khatama wannan karatu mai albarka. Ba abin da za mu ce sai godiya ga Ubangiji tabaraka ta'ala, wanda ya ninninka ni'imominsa, ya ruɓanya baye-bayensa a tare da mu a cikin wannan makaranta ta Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
A wannan shekara, wannan makaranta Allah ya yi mata gata, wanda kusan tun da na soma gabatar da wannan karatu ba taɓa samun gata irin wannan da Allah tabaraka ta'ala ya mana shi a bana ba.
Na'am, algatu malam.
A bana an saurari karatun Ashfa ta kafafen gidajen rediyo waɗanda ba su gaza 20 ba, tsakanin nan Kano da kuma sauran jihohin Arewa. Kamar da kuma an saurari Ashfa kuma an kalle ta a tashoshin talabijin na satellite wanda ba su gaza biyu ba. An kuma saurare ta a tashar rediyo ta intanet.
Na'am.
Ba abin da za mu ce da waɗannan masoya na ma'aikin Allah
sallallahu alaihi wasallam
da suka ciyar saboda inganta addinin Allah da taimakon tafarkin manzon Allah Sai Allah ya saka musu da alkhairi.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah gwaɓa ladansu.
Amin.
Allah ya yauƙaƙa arzikinsu.
Amin.
Allah ya biya buƙatunsu duniya da lahira.
Amin ya rabbal Amin.
Allah ya ji ƙan magabatansu. Allah kuma ya albarkaci bayansu.
Amin.
A gurguje, amin. Babban wanda ya ciri tuta a bana a wannan hidima ga Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam,
wanda shi shi kaɗai ya sawo karatun Ashifa a wajen jiha bakwai daga jihohin arewacin Najeriya.
Wane mutum?
Shine mai kamfanin Gilaso Food Nigeria Limited, Alhaji Ibrahim Mu'azzam Aminu Ahmad Mai Turare.
Na'am. Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya arzikinsa.
Amin.
Allah bunƙasa wannan kamfani nasa.
Amin.
Mahaifinsa Allah ya inganta masa lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ja kwanansa.
Amin ya rabbal alamin.
Bayan kuma duk wannan hidima da ya gabatar a ƙarƙashin wannan kamfani nasa mai albarka na jiyar da karatun Ashifa da dama daga jihohin arewacin Najeriya a bana, da kuma bana insha Allahu za mu saurari karatun Ashifa tsawon shekara guda cur, kwana 365 a kullum ba tare da fashi ba.
Masha Allah.
A gidan rediyon jihar Kano.
Masha Allah.
Duka dai shine ya ɗau wannan ɗawainiya.
Masha Allah. Allah ya saka da alheri.
Za a dinga sawowa a kullum daga ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 5 na yamma.
Masha Allah.
A kullum ba fashi.
Masha Allah.
Kuma za a fara insha Allahu daga ranar 4 ga watan 4.
Masha Allah.
2025.
Na'am, algatu.
Insha Allahu ta'ala.
Allah ya yarda.
Za kuma a dinga sauraro a dukkanin tagwayen gidajen rediyon na jihar Kano da AM da FM a daidai wannan lokacin.
Na'am. Na'am.
Da ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 5 na yamma a kowace rana.
Na'am.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Hikimar ambatarsu da sauran 'yan uwansu da zan jajjawo, saboda Muhammadawa masoya Sayyidina Rasulullah inda duk ake, a dinga sa waɗannan bayin Allah a addu'a.
Gaskiya ne.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya biya bukatunsu.
Amin ya rabbal.
Allah kuma ya yauƙaƙa arzikinsu.
Amin.
Haka na daga waɗanda nake sawa cikin wannan addu'a akwai Ganduje Foundation. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sannan akwai wani masoyi wanda kwa iya cewa almajiri na.
Na'am. Allah ya gafarta malam.
Kuma ɗan ƙungiyar mu ta Fitiyatul Qadiriyya.
Na'am.
An-Nasiriya.
Allah ya gafarta.
Tsohon ɗan fitiya.
Allah.
Allah ya cicciɓa shi a yau ya kai shi ga wani matsayi.
Na'am.
Ya ɗaukar mana nauyin sawo Ashifa a wani rediyo muhimmi a nan jihar.
Na'am.
Rediyon Arewa.
Allah ya gafarta malam.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Sannan mai girma Galadiman Dutse.
Na'am.
Allah ƙara masa lafiya.
Amin.
Wanda muna tare da wakilansa a nan.
Lallai.
Allah ya ƙara musu imani da ɗaukaka.
Amin.
Allah kuma ya ƙara Galadima lafiya, Allah ya biya buƙatunsa.
Amin.
Ya faranta masa duniya da lahira.
Amin.
Sai maji daɗin ƙasar Hausa.
Na'am.
Alhaji Suleiman Muhammad Isu.
Na'am.
Wanda ni nake kiransa da maji daɗin shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Sannan Alhaji Ashiru Tijjani. Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sai yayana amini na Muhammadi masoyin Sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam Mahmudu Sanusi.
Na'am.
Allah ya ƙara masa imani.
Amin.
Ya ƙara masa ƙaunar ma'aikin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magabatansa ya kula da haulansa.
Amin ya rabbal alamin.
Sai sarkin Ƙadiriya.
Na'am.
Mai girma Alhaji Abdulkadir Jimo.
Na'am.
Sarkin Ƙadiriya na Afirka.
Amin.
Sannan shugaban rediyon Himma FM a nan Kano.
Na'am.
Malam Kabiru Sheka.
Na'am.
Allah ji kan mahaifinsa.
Amin.
Mahaifiyar tasa kuma Allah cika masa buri ya zama Allah ya hore masa ya kai ta haji.
Amin.
Ko shi ko waninsa.
Amin.
Sai injiniya Sagir Koki, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ya ɗaukan mana ɗaya daga cikin rediyo a nan jihar Kano. Sannan Malam Rabi'u Gezawa, wanda shi kuma ya ɗau sawowa a FM ta Gezawa wacce ake kira GC. Sai babban malami Alhaji Ibrahim Isa, shugaban ƙungiyar Ƙadiriya ta Najeriya.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi kuma ya sawo mana A rediyo ta intanet. Kuma godiya ta musamman ga MD na rediyon jihar Kano, Malam ya suna? Malam Abubakar Adamu Rano. Allah ya saka masa da alkhairi. Waɗannan waɗanda suka bayar da babbar gudunmuwa kenan wajen iyar da muryar littafin Ashifa da sadar da shi zuwa ga al'umma, wanda kuma alhamdulillah al'umma tana cikin farin ciki. Ina ta samun wayoyi iya waɗanda na samu ɗauka. Kuma akwai wani ɗan uwa ma da na ji an bani labari kuma an ma albishara cewa a jihar Zamfara, saboda jin daɗin karatun Ashifa na bana da ya saurara, ya ƙudiri aniyar insha Allah da an sallace zai sayo karatun Ashifa fili a gidan rediyon jihar Zamfara a ci gaba da sawo karatun Ashifa tsawon shekara.
Masha Allah.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya ƙarfafe shi akan haka.
Amin.
Allah ya wuta mana irinsa irinsa.
Amin.
Amin. Da akwai kuma masoya da dama waɗanda suka keɓance ni, suka hasafce ni da hidimomi iri-iri. Kowa ya yi gwargwadon yadda Allah ya nufe shi da yi. Ina amfani da wannan dama, ina miƙa tsantsantacciyar godiya ga dukkan masoyi wanda ya gabatar da wata hidima gare ni, ni shakhsiyar, komai yawanta, komai ƙanƙantarta, maza da mata, Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Allah ya fi ni yabawa.
Amin.
Amma musamman ina keɓantar mai girma bardan ma'aikin Allah, Makaman Gado da Masun Kano, Alhaji Aminu Ahmad Mai Turare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara masa lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara masa imani.
Amin.
Allah kuma ya ja kwanansa.
Amin.
Zuriyarsa Allah ya musu albarka, Allah ya ƙara musu albarka, burbushin wacce ya musu.
Amin. Amin ya rabbal Amin.
Allah ji kan magabatansa. Sannan ina miƙa godiya ta musamman da addu'a ta alkhairi ga mai girma tsohon ministan ilimi na Najeriya, Mallam Adamu Adamu, wanda a nan muna tare da wakilinsa kuma amininsa a Cigarin Katagum.
Masha Allah.
Mai girma Alhaji Ali Kaulaha.
Masha Allah.
Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙara musu imani da ɗaukaka, tare da ɗaya aminin nasa, ga sunan Malam Mahmuda, narkakken Muhammadiyya, masoyin Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina kuma haɗuwa da wakilin mai girma Sarkin Katagum, mai martaba Sarkin Katagum, mai girma Sarkin Shira, Alhaji Ibrahim Umar Katagum, wanda shi ma ga shi ba fashi duk shekara shi yake wakiltar mai martaba Sarkin Katagum.
Katagum.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya.
Amin.
Allah ja zamaninsa.
Amin.
Shi kuma Allah ya ƙara ɗaukaka mana shi Sarkin Shira, Allah ya ƙara ɗaga darajarsa, Allah kuma ya biya buƙatunsa. Sannan addu'a da godiya ga yayana Honorable Hamza Darma. An tafi wajen shugaba, Allah ya dawo mana da su lafiya.
Amin.
Ina addu'a da godiya ta musamman ga Alhaji Bashir Ilu, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya arziki.
Amin.
Sai tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano, mai girma Maliki Kule Idris, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya dawo mana da shi lafiya shi ma daga ziyarar shugaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan daga cikin masoya 'yan wannan makaranta na wajen jihar Kano, Alhaji Ibrahim Mu'azzam Jos, da kuma ɗan wannan makaranta Malam Khalifa Shehu Hayatuddin. Sannan mataimakin kwamandan Hisba na jihar Kano, sunan ne ya kwanta mun, amma ɗan Sheikh Aminuddin Abubakar, Mujahid Aminuddin Abubakar. Allah ya saka masa da alkhairi shi ma. Sannan yarku Shafa'u da mai gidanta Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Allah albarkaci zuriyarsu baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
Sai ɗan uwa masoyi mai girma Alhaji Abdullahi Ado Bayero, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ji kan mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero.
Amin.
Sannan ma'ajin ƙungiyar samarin Ƙadiriya Nasiriya, Malam Usman, muƙaddamin Sagagi, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
To, a yi haƙuri dai, list ɗin zai yi tsayi.
Ai da gaske.
Zan isu da iya haka.
Gaskiya ne.
Ina haɗuwa gaba ɗayan waɗanda suka yi ihsani gare ni, ga su nan wasu ma da na yi haka dama da hauni.
Lallai.
Da na kalli gabana duk ina kakkallan su.
Gaskiya ne.
To, ku yi min afuwa, ba sai na ci gaba da jawowa ba.
Ai da gaske.
Allah ya san kowa.
Allah ya sani.
Yana kuma kiyaye da kowa.
Insha Allah.
Ya san kuma abin da kowa ya yi.
Gaskiya.
Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
Amin.
Amma daga waɗanda ba zan dasa aya ba sai na ambace su don ku daɗe musu addu'a.
Na'am.
Khadiman wannan makaranta mai albarka. A sahun farko Injiniya Ma'ul Ainaini.
Na'am.
Wanda duk inda ake jin muryar nan ta Kitabu Shifa, tun daga social media har zuwa kan kafafen yaɗa labarai, rediyoyi, shi kuma shi yake tace sautin nan, yake gyatta shi, yake tsara shi, ya fidda shi a daidai minti 55. In ranar ta yi tsayi, ya zama akwai muhimman bayanai da ba zai iya sharɓewa ba su kai awa 1 ɗin.
Wane mutum.
Aiki yake ba ƙarami ba a kullum, wanda ni ma wani zubin nakan taya shi.
Na'am.
Allah ya ƙara masa albarka.
Amin.
Allah albarkaci iyalinsa da zuriyarsa.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Ga Malam Ni'matullahi Getso.
Na'am.
Babban mujahidi a fagen social media.
Na'am.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya ba da ilimi mai amfani, ilimi mai albarka. Ga Malam Jamalu, Jamaluddin, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Hidima kullum, a yi shimfiɗa, a share guri, a sa lasifika, a yi a girka min kujera.
Na'am.
To, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah fi ni yabawa.
Amin ya rabbal alamin.
Ga su Malam Zainu, masu kula da kamara wacce ake live stream a Facebook, da masu taimakonsa kamar su Malam Murtala. To, ku yi haƙuri da duk ragowar, ina haɗuwa da ku baki ɗaya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Allah muku albarka baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
Amin. Sannan daga waɗanda muka rashin su a wannan makaranta, muke daɗa shigar da su cikin addu'a, akwai babban masoyin wannan gida, masoyin wannan makaranta, mai martaba Sarkin Ningi.
Na'am.
A wannan shekara shi ma Allah ya kira shi.
Gaskiya ne.
Ya amsa kiran Allah. Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah ya sa Jannatul Firdausi makomarsa.
Amin.
Allah ya kyautata gabansa da bayansa.
Amin.
Sannan akwai daga dattijan wannan makaranta waɗanda sun yi shekaru da rasuwa, amma ina sake shigar da shi cikin addu'a, marigayi mai girma Dallatin Dutse.
Na'am.
Allah ya sabunta rahama gare shi.
Amin.
Kuma zuriyarsa, musamman shi wanda ya gaje shi Dallatin Dutse na yanzu, da sauran 'yan uwansa, Allah ya ƙara musu albarka baki ɗaya.
Amin. Amin.
Sai addu'a ga waɗanda su ne ƙololuwar waɗanda ya wajaba mu fuskantar da addu'o'inmu zuwa gare su, waɗanda su ne tushen dukkan wannan albarka, su ne asalin dukkan wannan arziki, kuma da bazarsu muke rawa.
Gaskiya ne.
Magabatan namu.
Na'am.
A sahun farko Maulana Amirul Jeshi.
Radiyallahu anhu.
Allah ƙara masa yadda, amin.
Amin.
Allah ya ƙara masa karamar lahira.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya ƙara masa kusanci ga Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ga kuma ita mahaifiyar tamu, Sayyidatuna Ummul Anwari, Zinatuddin. Allah ka sabunta rahama gare su baki ɗaya, ka haɗa mu da su a gaban Sayyidina Rasulullahi.
Amin.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
Amin.
Ka ji kansu, ka ji kan nasu iyayen, ka ji kan kakanninsu, ka ji kan kakannin kakannin kakanninsu.
Amin.
Ka ji kansu, ka ji kan malamansu, ka ji kan malaman malaman malamansu.
Amin.
Ina kuma haɗowa ‘yar uwar ita mahaifiyar tamu, mahaifiyar yayarmu, Yaya Hajaru ta Mandawari, Allah ya sabunta rahama gare su baki ɗaya.
Amin.
Da kuma su yayyena da sauran ƴan uwana.
Amin.
Musamman waɗanda suka rigaye mu zuwa ga rahamar Allah.
Amin.
Ɗan uwana Abu Rumana, ɗan uwana Lasmar.
Amin.
Ɗan uwana Mahi. Ɗan uwana Mujtaba. Ɗan uwana Fatahalla. Ɗan uwana Bazullahi. Waɗannan dukkaninsu mafi yawancinsu da na ambata duk ‘ya'yan malam ne yayyena da sun rigaye mu maza. Akwai kuma daga ciki waɗanda na ambata waɗanda jikoki ne na malam. Ina jan guda ɗaya ne a ciki jikan, wanda shi ne Mujtaba. Sai ɗan uwana wanda shi a matsayin ɗan gidan shi ma yake, Mahi, shi ma duk tare muka taso da su. Duka Allah ya rahamshe su baki ɗaya.
Amin.
Ina shigar da su cikin addu'a ta wannan rana.
Amin.
Da kuma ‘yan uwana mata waɗanda musamman waɗanda suka rigaye mu, ga 'yarmu Sayyida Hajaru, ga Sayyida Habashiya, da sauran dukkanin yayyena mata waɗanda suka rigaye mu.
Amin.
Allah ya sabunta rahama gare su.
Amin.
Allah ya sa jannatul firdaus makoma gare su, makoma gare mu.
Amin.
Da dukkanin ƴan uwana da Allah ya wanzar waɗanda muke raye tare da su. Oh, ga uwa uba a cikin ƴan uwan nawa waɗanda na yi rashin su, liman ashahidu al-Imam Ali al-Khawwas. Allah ya sabunta rahama gare shi.
Amin.
Allah ya ƙara masa kusanci ga Allah, ya ƙara masa kusanci ga Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayansa ta yi kyau, Allah ya albarkace ta, Allah ya ƙara kyautata ta.
Amin.
Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Ba musamman ina jin ko sati ba a yi ba, a cikin satin nan mun samu ƙaruwa.
Eh, lallai.
Mun samu jika daga wajensa.
Ƙwarai kuwa.
Akwai daga cikin ‘ya'yansa, akwai ‘yar Mu'aliya.
Na'am.
Ta samu rabauta da ‘ya jaririya a cikin wannan satin.
Masha Allah.
Allah ya raya, Allah ya ɗayyaba.
Amin.
Allah ya albarkace su, ya albarkace mu baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
To da sauran ‘yan uwana gaba ɗayansu, mazansu da matansu waɗanda suke raye, Allah ya ba mu albarka Amir Jeshi.
Amin.
Allah kuma ya haɗe kawuna.
Amin.
Allah ya ɗinke ɓaraka.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu akan gwadabe da tafarkin na Amirul Jeshi.
Amin.
Ubangiji ya kiyaye, ya kiyashe mu zamiya.
Amin.
Ya kiyashe mu fitar kafa.
Amin.
Ya kiyashe mu kwasar santsi.
Amin.
Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu Amin ya rabbal alamin.
Kuma musamman wanda nake daɗa fuskantar da addu'a ta musamman gare shi, ɗan uwana Amirul Wa'izina.
Amin.
Da fatan Allah ya gaggauta fito mana da shi.
Amin.
Allah ya ‘yanto mana da shi.
Amin.
Allah ya komo mana da shi.
Amin.
Alfarmar Sayyidina Rasulullahi ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu Amin ya rabbal alamin.
Allah albarkaci iyalinsa da zuriyarsa.
Amin.
Ya albarkanci iyalinmu da zuriyarmu baki ɗaya.
Amin.
Alfarmar shugaba Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin.
Amin. Amin. Ina kuma shigarwa a mataki na ƙarshe gaba ɗayan masoya da suke ta wasici gare ni da addu'a, suke ta gabatar da buƙace-buƙacensu, suna roƙon in taya su roƙon Allah akan buƙace-buƙacensu. To ba tare da ambatan wane wane, wance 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 ba, Allah yana sane da su baki ɗaya. Duk wanda ya mun wasici da buƙatarsa ya nemi addu'a da gare ni, to ina shigo da shi a cikin addu'a ta wannan rana. Allah biya buƙatunmu, ya biya buƙatun masoya da suka yi mana wasici da buƙace-buƙacensu. Kuma wanda zan yi addu'a ta ƙarshe baki ɗaya zuwa gare shi, shine wanda yake a matsayin ubanmu a yanzu, babban yayanmu, Shehuna Ibrahimul Mu'azzam.
Allahu akbar.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya ja mana kwanansa.
Amin.
Allah inganta lafiyarsa.
Amin.
Allah ya ƙara wa zuriya da iyali albarka.
Amin.
Allah kuma ya hore mana kwaikwaita irin nagarta da halayen kirki wanda Allah ya masa baiwa da su.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Farmar shugaba sallallahu Alaihi wa alihi sallama.
alaihi wasallam. Amin.
Na kuma shigarwa iyayenmu gaba ɗaya, iyalin Maulana Amirul Jeshi.
Malam Kabara.
Da waɗanda suka rigaya zuwa ga rahamar Allah.
Na'am.
Da kuma waɗanda suka rage mana a cikin gidan a yanzu.
Amin.
Gaba ɗaya ina haɗuwa da su cikin addu'ar wannan rana mai albarka.
Amin.
Waɗanda suka gabata suka rigaya, Allah ji kansu ya ji kanmu baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
Waɗanda suka rage, Allah ba mu albarkacinsu.
Amin.
Allah saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah faranta musu.
Amin.
Allah sanya idaniyarsu.
Amin.
Allah sa da mu da su mu wanye da wannan fili lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
To addu'a dai ta ƙarshen ƙarshe.
Allah ya gafarta malam.
Ta 'yan makarantar Ashifa.
Amin.
Waɗanda suke jurar zafin rana, suke haƙura da kasuwanni, suke haƙura da ofisoshi, suke haƙura da guraren harkoki da neman halaliya, su zo su gurfana a gabana su saurari bayanan Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama tsawon waɗannan kwanaki wanda a yau muke cika kwana 30 cif.
alaihi salatu wassalam Na'am.
To Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya karɓi wannan aiki naku.
Amin.
Allah ya gwaɓa ladanku.
Amin.
Allah ninninka sakamakon.
Amin.
Alfarma shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
alaihi salatu wassalam Amin.
Amin. To, ina ga saboda ƙurewar lokaci,
Na'am.
akwai abubuwa da dama waɗanda sai dai na roƙi Allah ya raya mu, Allah ya kai mu shekara mai zuwa.
Ko wata munasaba.
Ko wata munasabar. Akwai abubuwan da na munasabar karatun Ashifan ne.
Na'am.
Wanda sai dai na roƙi Allah tabaraka ta'ala ya raya mu ya kai mu ta baɗi.
Amin. Amin.
Ya ta maimaita mana.
Amin.
Gwargwadon abin da Allah ya rubuta mana.
Amin ya rabbal alamin.
Akwai bayani akan shi mai Ashifar.
To.
Shehuna Alqadi Iyad.
Na'am.
Sannan akwai bayani akan wanda ya koyar da mu Ashifar.
Na'am.
Maulana Aminu Jeshi.
Na'am.
Da bayani akan makarantun ita Ashifar.
Na'am.
Manyan muhimman makarantu na digin-digin na gargajiyar koyar da karatun Ashifa musamman a nan birnin Kano. To amma duk waɗannan zan roƙi Allah ya raya mu ya yassare mana a karatu na gaba insha Allah. Allah ya raya mu, Allah ya kai mu. Akwai bayani da na somo shi wanda a cikin amsa ce da nake bayarwa ga tambaya da na samu daga wani ɗan uwa mai sauraron wannan karatu na Ashifa, bayan bayanai da na yi a game da masarautu na Ubangiji tabaraka wa ta'ala da kuma irin ƙasaita ta Ubangiji da bajinta ta Ubangiji a cikin waɗannan masarautu nasa. Kuma bayani ya gangaro har nake a matashiya akan cewa aƙidar cewa Allah yana sama aƙida ce gurɓatacciya, lalatacciya, wacce a yanzu Allah ya kawo mu zamanin da irin wayewa da ci gaba wanda Allah ya ba ɗan adam an wuce wannan matakin. A yau duk wanda zai fito yana cewa aƙidar musulunci ita ce aƙidar cewa Allah yana sama, to yana kore mutanen da suka ma san me ma suke yi ne a yau, wayayyu masana, yana cewa da su kar ku doso musulunci kenan. Ba scientist a yau da za ka ce masa yana da mahalicci kuma ka ce masa mahaliccin nan yana da guri, yana da zamani, ya iya sauraron ka. Babu wayayye ko da ba scientist ba ne wanda yana bibiyar irin yanayi na ci gaban da aka samu ɗin, ya saurare ka cewa kai da'awar cewa Allah yana da guri,
Na'am.
ya iya ganin cewa addinin musulunci addini ne ma wanda ya cancanta ɗan adam ya yi shi.
Subhanallah.
Saboda a yau wayewa da ci gaba ta kawo ga Allah ya buɗe basirar ɗan adam, ya tsinka da shi akan wasu asraru na halitta da Allah ya halicce ta, wanda a yau irin haƙiƙoƙin da ɗan adam ya kai gare su ba za su iya haɗuwa da kuma a sifanta mahaliccin ita samuwar da cewa yana da muhalli ko yana da zamani ba.
Subhanallah.
Amma ana so in cika sa ƙarashin bayanin ne da wannan nukuɗar. Jiya na ɗauko bayani a amsar da nake bayarwa, na taho har zuwa kan inda nake bayanin cewa hatta su waɗanda duniya ta san su suka shahara wajen yaɗa wannan ƙazamar aƙida, karkatacciyar aƙida, gurɓatacciyar aƙida wacce take dangantawa Allah mahalli, aƙidar cewa Allah yana sama kuma wai a harɗe akan al'arshi.
Ya Allah.
To na gaya muku hatta manya-manyan malaman da suka yi ƙaurin suna a wajen wannan aƙidar, su ma akwai a rubuce-rubucensu da na zurfafa bincike sai na ci karo da akwai guraren da Allah ya matsa bakinsu, ko mu ce ya matsa alƙalaminsu, sun amayar da gaskiyar ba tare da suna sana ba.
Subhanallah. Sani ba.
Na jawo muku abin da ɗan Taimiyya, daga irin abin da ɗan Taimiyya yake faɗa inda ya tumbuɗi da haƙiƙa.
Na'am, algaci mala.
Yake faɗan cewa duk wanda yake ƙudurin cewa a amintum man fis sama'i tana nufin cewa Allah ne a cikin sama, a ƙunshe a cikin sama, ɗan Taimiyya yake cewa wannan jahili ne. Duk mai kafa hujja da faɗin Allah a amintum man fis sama'i ya ɗauka cewa wai Allah yana a zaune ne ko yana a ƙunshe a cikin sama, sama ta kewaye da Allah, to ya ba da shaidar cewa duk mai wannan ƙudurin, mai kuma yi wa wannan aya wannan fassara, ɗan Taimiyya ya faɗi cewa wannan jahili ne kuma ɓatacce ne, bai san abin da Allah yake nufi ba.
Wane mutum?
Na kawo muku abin da jikan ɗan Abdul Wahabi yake faɗa shi ma na wannan, inda shi ma yake tabbatar da cewa idar kakansa shi ɗan Abdul Wahabi ita ce cewa Allah ba shi da guri.
Allah ga mutum Allah.
Kuma Allah ba zai yi ya riƙi guri ba.
Na'am.
Saboda Allah akwai shi tun kafin ya yi gurin, kuma yana nan bayan ya halicci gurin irin yadda yake kafin ya halicci gurin.
Na'am.
Ba sai na maimaita me suka faɗa ba akan wannan mas'ala.
Na'am.
Amin. Wanda bai ji ba, har Kaduna na tafi wajen Malam Abubakar Gumi.
Na'am.
Shi ma mun ɗauko me ya faɗa a cikin Raddul Azhani akan a'amintum man fis sama, inda yake cewa hadhihi al-ayatu ka ghayriha min al-ayati al-mutashabihati mithlu ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, fa innana nu'minu biha kama waradat ma'a i'tiqadina bi anna Allah ta'ala munazzahun an kulli ma yushkilu mimma ya'ani tajsiman aw tashbihan.
Na'am, na'am.
Wannan Malam Abubakar Gumi ne yake faɗa wannan a cikin Raddul Azhani akan a'amintum man fis sama'i.
Wane mutum?
Shi ma bai yadda cewa aya cewa take Allah yana sama ba.
Allahu akbar.
Amin, amin. To zan komo gida.
Allah ya gabata mala.
Addinin musulunci a ƙasar nan,
Na'am.
Allah ya yi mana baiwa da shi, ya arzuta mu da shi sama da shekara dubu da ɗaruruwa.
Lallai.
Musulunci ya haura shekara 1000 a wannan ƙasashen namu masu albarka.
Na'am. Wane mutum?
Musulunci ya shigo ƙasar nan
Na'am.
tun a ƙarni tsakanin ƙarni na ɗaya zuwa ƙarni na biyu na hijirar Sayyidina Rasulullah, wanda a yau muna ƙarni na 15 na hijirar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Na'am.
Addinin musulunci ya tsallako yammacin Afirka, ya shigo yammacin Afirka
Na'am.
tun a ƙarni na ɗaya zuwa na biyu a zamanin sahabban Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ma janye muku mazancen na biyu, a ƙarni na ɗaya musulunci ya shigo nan Yammacin Afirka, musamman ƙasar Hausa, musulunci ya shigo mana tun a ƙarni na 1 na hijirar manzon Allah.
Kawai. Wane mutum?
Haka yau in ana zancen daɗewar musulunci a ƙasar Hausa, kana maganar shekara 1400 kake magana.
Wane mutum?
Sama da shekara 1400 kake magana.
Wane mutum?
Idan kuma Afirka kake magana, to musulunci ya shigo Afirka tun kafin ya shiga birnin Madina.
Wane mutum?
Kafin musulunci ya shiga Madina ya shigo Afirka.
Wane mutum?
Eh, saboda ai hijira ta farko da aka yi ba ga Madina aka yi ba, ga Habasha aka yi.
Gaskiya ne.
Habasha ba Afirka take ba?
Lallai, lallai.
Ba ma cewa kuke yi su Habasha su ne asalinmu ba, asalin Hausawa? To idan wannan batun ya inganta cewa Habasha ita ce asalin Hausawa, wato kenan mu Hausawa mun karɓi musulunci a lokacin da sahabbai suka karɓi musulunci.
Wane mutum?
Tun a zamanin Sayyidina Rasulullahi Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, tun a ƙasar Habasha.
sallallahu alaihi wasallam.
Amin. To kuma tun daga shigowar musulunci har zuwa wannan zamani namu, ko kafin zamaninmu da kaɗan, zamanin mujaddidi Shehuna Uthman ibn Fodi.
Radiyallahu anhu.
Allah ƙara masa yadda.
Amin.
Addinin musulunci ya kafu, ya girku, aƙidarsa ta kafu, ta girku, fiƙihunsa ya kafu a tare da mu, ya girku. Abin da ya danganci gyaran zukata wanda aka fi sani da sufanci ya gama kafuwa, ya girku. Wannan tun kafin zuwan mujaddidi Shehuna Usman ibn Fodi.
Wai, wai.
Shehu Usmanu da kakanninsa da iyayensa da suka zo suka bayyana a wannan ƙasa, a inda suka taso, kakanninsa daga Futa suka taho. Da ƙasar Futa suka taho. Suka taho zuwa nan masarautar Gobir, ƙasar Hausa.
Algafta malam.
Maratta. Inda aka haifi Shehu Usmanu. Wanda tana cikin Nijar a yanzu.
Na'am. Ita kuma Futa tana ina? Futan tana ina?
Senegal.
Algafta malam.
Tana Senegal. Futa Toro.
Na'am.
Eh, Futan guda biyu ce, akwai Futa Toro, akwai Futa Jalo.
Algafta malam.
Suna nan ƙasashe ne wanda suna tsakanin, ana kiransu Senegambia. Tsakanin Senegal da Gambia. Wannan ƙasashen a nan suke.
To, na'am.
To, daga nan suka taho, suka zo nan. To, kar na yi shawagi da yawa.
Algafta malam.
Abin da nake so na ce,
Na'am.
aƙidar mu ta digin-digin ta musulunci a ƙasar nan aƙida ce ta tanzihi da taƙadisi ga Allah tabaraka ta'ala. Aƙida ce wacce bata san yi wa Allah guri ba. Aƙidar mu ta iyayenmu da kakanninmu waɗanda suka karɓi musulunci tun daga zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa zamanin mujaddidi Shehuna Usman ibn Fodi, har zuwa zamanin zuwan Turawan wato mamaya da mallakewa, ba mulkin mallaka ba, mulkin zalunci na Turawa.
Algafta malam. Na'am.
Ana wani abu, me wannan Hausa ce mara ma'ana.
Na'am.
Wai mulkin mallaka, me mulkin mallaka?
Algafta malam.
Me ma'anar mulkin mallaka?
Na'am.
Mulkin zalunci da danniya.
Algafta. To.
Eh, amma ba mulkin mallaka ba.
Na'am.
Mulkin zalunci da danniya na Turawa.
Na'am.
To har zuwan Turawa, aƙida mu ƙwaya ɗaya ce sak, ita ce Ash'ariya. Tanzihi da taqdisi ga Ubangiji tabaraka ta'ala. Kuma mazhaban mu guda ɗaya ce rak ta fiqhu, ita ce Malikiya.
Wane mutum?
Sannan kuma har zuwa lokaci kafin abin da ya kama shekara wacce bata kai shekara 200 ba.
Na'am.
Ban sani ba in ya kai shekara 180, gaba ɗayan ƙasar Hausa ɗariƙa guda ɗaya ce, ita ce ɗariƙar Ƙadiriya. Sannan daga baya Allah ya kawo ‘yar uwata ɗariƙar Tijjaniya takan Shehu Umarul Futi,
Na'am.
wanda ya zo ya yi zamani guda da Shehu Muhammadu Bello.
Na'am.
Ya taɓa zuwa ya ziyarci Shehu Muhammadu Bello.
Na'am.
Ya zama baƙon girma a hannun Shehu Muhammadu Bello. To ba wannan tarihin duk zan yi ba.
Na'am, algatu malam.
Amma dai aƙidar mu wacce ita ce aƙida lafiyayya, duk wata aƙida da kuke jin ta a yanzu ana ta haya haya, Allah yana sama, Allah yana al'arshi, Allah ya harɗe, wannan duk shigogo ne a ƙasar Hausa.
To na'am.
Shigowa aka yi da su.
Na'am.
Ba mu san da su ba.
Allah gafarta mana.
Ba sa daga aƙidun wannan ƙasar.
Na'am.
Shigowa aka yi da su, sufurtattun aƙidoji ne.
Allah gafarta mana.
Aƙidu ne waɗanda kwangila ce ta shigo da su.
Na'am.
Kwangila aka bayar aka shigo da su. Amin. Amma aƙidar da magabatan suka tafi suka bar mu a kai.
Na'am.
Mu tafi wajen mujaddidi.
Na'am.
Ƙololuwar addini dai a nan kusa, wanda duk ƙasar Hausa, ba iya Najeriya ba, abin da ya kama Najeriya, Kamaru, Niger, Ghana da duk sauran yammacin Afirka aka sallama masa, uwa uba Chadi. Ai mujaddidi ne Shehu na Usman ibn Fodi. Da kuma abin da ya gawaci mujaddidin, kamar abin da ya kama zamanin su Shehu na Ɗahiru Fairamma.
Na'am.
A Borno.
Na'am.
Borno Gazargamu.
Na'am.
Barnan iri-iri ce.
To Allah gafarta mana.
Akwai Borno Gazargamu.
To.
Akwai Borno Kukawa.
To.
Akwai kuma Borno Maiduguri, Borno ta ƙarshe kenan ta yanzu.
To.
Da Barnan ba a Maiduguri take ba, an yi lokacin da a Kukawa take.
Kukawa.
An yi kuma lokacin da Barnan a Maiduguri take, nan ne hedikwatar.
Na'am.
Sanda su Shehu Ɗahiru Fairamma suke a raye, a sannan hedikwatar Barnan tana birnin Gazargamu.
Na'am.
Gazargamu.
Na'am.
Mai littafin Nazmul Kubra.
Na'am.
Babban kundin aƙidar Ash'ariya.
Na'am.
Na Shehu Sunusi.
Na'am.
Al'aqidatul Kubra.
Na'am.
Wacce ya waƙe ta shi Shehu Ɗahiru Fairamma.
Na'am.
Ya waƙe ta ga kakanmu.
To.
Shehu Malam Kabara.
To na'am.
Allah ƙara musu yadda.
Dama shi.
Malam Kabara shi ya je nemi ya waƙe masa ita, ya waƙe masa kuma ya karɓo ta hannu da hannu da gare shi.
Wane mutum? Wane mutum?
Nazmul Kubra.
Shi Shehu Ɗahiru shine kakan sarkin Kano Ibrahim Dabo.
Shine.
To na'am.
Shine kakan sarakunan Kano kuma.
Na'am.
Ta wajen mahaifiya.
To na'am.
Kakan sarkin Kano Dabo.
Na'am.
Shi Shehu Ɗahiru Fairamma. Alhamdulillah, gashi Allah ya sharrafa mu da jininsu.
Na'am.
Ga mai martaba sarkin Kano a tare da mu.
Masha Allah.
Jikan Dabo.
Wane mutum?
To shi mai martaba ba jikan Dabo ne kurin ba, kuma jikan Shehu Ɗahiru Fairamma.
Allahu akbar.
Dukkaninsu Dabawa jikokin Shehu Ɗahiru Fairamma ne.
Wane mutum? Wane mutum?
Ta kan ‘yarsa Halimatu.
Na'am.
Kuma Shehu Malam Kabaran dai shine ya taho da ita nan Kano.
Allahu akbar.
Sanda Malam Kabara ya je wajen Shehu Ɗahiru Fairamma, sai ya gwada wata karama. Shehu Ɗahiru yana cikin gida sai ya ce da yarinya, ga bako nan na yi, ya ce ki je ki ce ina maraba, a ce ina maraba da
Mijin Ali.
baƙona, ina maraba da mijin Halima.
Allah ga mutum.
Sai ki je ki ce masa ina maraba da mijin Halima.
Na'am.
Yarinya sai ta zo ta gaya Malam Kabar, ta ce ya ce yana maka maraba, kuma ya ce a ce maka yana maraba da mijin Halima. Shi kuma Malam Kabar sai ya gwada wata karama, sai to ki je ki ce masa ko me kai Halima zuwa ga mijinta.
Allah ga mutum.
Ya sai ki ce masa ko me kai Halima zuwa ga mijinta.
Na'am.
Abinda kuma Malam Kabaran ya faɗa shi ya tabbata, sai zama ba shi ne ya auri Halimatun ba, shi ya kawo Halima ga wanda ya auri Halima.
Na'am.
Wacce kuma ta haifo sarakunan Kano.
Na'am.
Malam Mahmud. Malam Mahmud.
Eh, shi ne daga cikin almajiran Malam Kabara, Malam Mahmud.
To na'am. Shi Malam Kabara, na ce Malam Kabara. Wannan namun ake nufi kowai?
Shi dai kana da wani Malam Kabaran ne ba shi ba? Ko da yake wataƙila saboda mutane suna kiran shi Amirul Jaishi, mahaifin namu Shehu Muhammadu Nasiru, shi ma ana yawan sakin Malam Kabara a kansa. To kakan shi Malam Shehu Nasiru Kabara, kakansa, shi malam ɗa ne ga Muhammadul Muhtaru.
To na. To na'am.
Muhammadul Muhtaru shi kuma ɗa ga Muhammadun Nasiru.
Na'am.
Muhammadun Nasiru shi kuma ɗa ga Muhammadu Mai Zaure. Muhammadu Mai Zaure shi kuma ɗa ga Ahmadul Muhtaru. Ahmadul Muhtaru shine Malam Kabara.
To, na'am.
Amin. Amin. Da haka wannan ita ce aƙidar da muka gada daga su Shehu Ɗahiru Fairamma, aƙidar tanzihi da taƙadisi. Ita ce aƙidar da muka gada daga Shehu Malam Kabara. Ita ce kuma aƙidar da muka gada hatta daga manyan shehunnai su ma kafin Shehu Usman ɗin, malaman Bagarmi.
Na'am.
Shehu Sulaimanul Wali da Shehu Muhammad ibn Sulaiman Wali.
To, na'am.
Mai littafin Ashurbu Zulal ko Almanhalul Azb, Almanhalul Azb, mai littafin Almanhalul Azb fi ma'rifati sifatir rabbi.
Na'am. Na'am.
Manzuma ce ta ilmin tauhidi wacce ta ƙunshi ɗaruruwan baituka ita ma.
Gaskiya.
Ƙanƙararriya.
Gaskiya.
Wannan duk kafin zuwan Shehu Usman aka yi waɗannan malama.
Wane Wane mutum.
Duk sun gabaci mujaddidi Shehu Usman. Duk kuma aƙidar da suka zo suka tarar kenan kuma suka kafa suka inganta.
Na'am.
Shi ma mujaddidin ita ya zo ya tarar.
Na'am.
Kuma a kanta shi ma ya tafi, a kanta ya rayu, ita ya gadar mana.
Na'am.
Da haka bari na tafi kurin kai tsaye mu ji meye aƙidar Shehu Usman ibn Fodi, wace ita ce aƙidar magabatansa su Shehu Ɗahiru Fairama, su Shehu Muhammad ibn Sulaiman al-Wali, da sauran su Shehu Muhammadu al-Bakari.
Na'am.
Malaman su Shehu Muhammad ibn Sulaiman al-Wali din.
To, na'am.
Duk a can yankin Borno aka yi su.
To, na'am.
Amin. Mujaddidi Shehu na Usman ibn Fodi, Allah ƙara yadda gare shi, wanda ya bar duniya hijira tana da 1230. Yana faɗa a cikin ɗaya daga littafansa inda ke bayanin sifofin Allah tabaraka ta'ala, yana cewa mukhalifun lil hudusi, shi Ubangiji mai sabawa ne ga dukkan abin da yake na faruwa. Ma huwa bi jirmin, Ubangiji tabaraka ta'ala ba jiki ba ne, wala sifatin lil jirmi, kuma ba sifa ce ta jiki ba. Wato Allah ba jauhari ba ne, ba kuma arabi ba ne.
Na'am.
Shine ya ce ba jirmi ba ne, ba kuma sifa ce ta jirmi ba. Wato jirmi shine jauhari.
Na'am.
Sifa ta jirmi kuma ita ake kira arabi.
Algabta.
Duk jiki yana da sifa.
To, na'am.
Akwai zati gare shi, akwai sifa. Daga cikin sifar yanzu kamar alƙalamin nan.
Na'am.
Akwai zatin alƙalamin, jikinsa kenan. Sannan kuma akwai sifar shi zatin alƙalamin. Yanzu kaga gashi nan ba mulmulalle ba ne, ka gan shi. Wannan yana daga sifarsa.
Siriri.
Sannan kuma yana da launi. Sannan in ka shafa za ka ji in kaushi ne da shi, in santsi ne da shi, in menene da shi. To waɗannan a aradu kenan.
Na'am.
Kuma shi kansa shi wato jauharinsa kenan. To Allah ba haka yake ba.
Na'am.
Allah ba jauhari ba ne, ba arabi ba ne.
Wane.
Wala jihata lahu, kuma Allah ba shi da jiha.
Shikenan.
Ba za ka ce yana ƙasa ko ka ce yana sama ba.
Na'am.
Ba za ka ce yana gabas ko yana yamma ba, za ka ce yana kudu ko yana arewa ba.
Na'am.
Wala makana lahu, ba shi da guri.
Na'am.
Haka ba za ka ce yana cikin duniya ba, za ka ce yana cikin sama ba.
Na'am.
Ba za ka ce yana duniya ba, za ka ce yana lahira ba.
Allah gabata wala.
Ba makani gare shi.
Na'am.
Bal huwa kama kana fil azali qabla al alami, Allah yana nan irin yanda yake tun a azal.
Na'am.
Kafin ya halicci kowa, kafin ya halicci komai, to irin yanda yake tun ba kowa ba komai sai shi din, daga shi sai shi.
Na'am.
To irin yanda yake tun a azal daga shi sai shi din, bai sauya ba.
Allah.
Yana nan a haka.
Jalla jalalu.
Bayan ya halicci samammun bai jirkita ba, bai sauya ba.
Jalla Allah. Jalla jalalu.
Har wa yau mujaddidi ya faɗa a cikin Mi'rajul Awami ila sama'i ko sama'i ila sama'i ilmil kalami. Yake cewa al mukhalafatu lil hawadisi, daga sifofin da suke wajibai ga Ubangiji, sabawa ga fararru. Wajibun lahu ta'ala, wannan wajibi ne a haƙƙin Allah. Wa didduhu, kishiyarsa kuma, alladhi huwa al-muwasalatu, wanda shine tankaceceniya tsakaninsa da fararru, Mustahilun alaihi, korarre ne a haƙƙin Ubangiji. Ma huwa ta'ala bi mutahayyizin kal jirmi. Allah ba mai riƙon guri ba ne kamar jiki. Abin da yake jiki shi yake riƙon guri.
Gaskiya ne.
Amma duk abin da wato bai riƙe guri ba, ba jiki ba ne. Kuma duk abin da ba jiki ba, to ba zai riƙe guri ba. Jiki shine yake mutalazimi ga muhalli da kuma zamani, da zamani da makani, waɗannan lazimai ne ga dukkan abin da yake jiki. To Allah ba jiki ba ne, haka ba shi da zamani, ba shi da makani.
Jallallah.
Amin. Ya faɗa har yau a wani littafin nasa, a Usuluddini, Mujaddidi yake faɗa: mukhalifun lil hawadisi, ma huwa bi jirmin wala sifatin lil jirmi, wala jihata lahu, Allah ba shi da jiha, wala makana lahu, Allah ba shi da guri, bal huwa kama kana kama kana. Allah ya kasance irin yanda ya kasance fil azal, tun azal, qabla al alami, kafin ya halicci kowa, kafin ya halicci komai. To mun ji duk abin da magabata suka faɗa, tun da kan magabatanmu har zuwa kan nasu magabatan, su masu aƙidar Allah yana da gurin, su ma mun ji magabatan nasu me suka ce. To wai uwa uba gaba ɗaya ɗungurungun, Me shugaban ya ce ne akan wannan matsala?
Allah gafarta mana. Sallallahu.
Shi sayyidina Rasulullahi me ya ce akan wannan batun Allah ya riƙi guri?
To.
Me aka riƙa daga sayyidina Rasulullahi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai wata addu'a bakan damiya ta sayyidina Rasulullahi wacce ta ƙunshi muhimman ginshiƙai na aƙidar musulunci, wacce a ciki sayyidina Rasulullahi ke cewa: Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi wa rabbal arshil azim, rabbana wa rabb kulli shay'in, faliqal habbi wan nawa, wa munzilat tawrati wal injili wal furqani, a'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhun bi nasiyatihi, Allahumma antal awwal falaysa qablaka shay'un, wa antal akhir falaysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa antal batinu falaysa dunaka shay'un, iqdi anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Wannan addu'a tana nan, mafiya muhimmancin littafan sunna duk sun ruwaitar da ita, kuma babu wani malami da yake da ja akan ingancin wannan hadisi. Yana na cikin Musnad na Ibnu Abi Shayba, Musnad na Ahmad dan Hanbali, Sahih na Muslim, Sahih Ibn Hibbana, Sunan na Tirmidhi, Al-Adabul Mufrad na Bukhari, Sunan na Ibn Majah, Sunan na Abu Dawuda, Sunan na Nasa'i, Mustadrak na Hakimu. Wannan kaɗan kenan, ba iya waɗanda suka ruwaita ɗin ba kenan. To a nan faɗin sayyidina Rasulullahi da yake cewa Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, Turke kafa na aqida.
Na'am. Wane mutum?
Kai ne na farko ya Ubangiji, wanda babu wani abu gabaninka, ka rigayi kowa, kai ne samamme kamun ko kafin samuwar kowa. Wato kadimi kenan. Anan ya tabbatar da Allah ƙidamci kenan. Wato na farko kafin kowa, kafin komai, wato mara farko kenan.
Allah ya gafarta mana.
Wanda ya rigayi kowa. Kaga kadimi kenan. Sannan wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un. Kai ne na ƙarshe mai gaje bayi, mai gaje halitta, wanda babu wani da zai wanzu a bayanka. To kaga a nan ya tabbatar da baƙa'i ga Ubangiji. Wato yana cewa kamar yana cewa antal baqi A can kuma kamar yana cewa antal qadimu, antal azaliyu.
Allah ya gafarta mana. Na'am.
Nan kuma kamar yana cewa antal baqi, antal abadiyu.
Na'am, Allah gafarta mana.
Shine ai ake wa Allah wannan kirarin, ya azaliyu, ya abadiyu.
ya abadi, Allah ya mustanadi.
To ya azaliyu shine antal awwal falaysa qablaka shay'un. Abadi kuma shine antal akhiru falaysa ba'daka shay'un.
Na'am. Na'am.
Sannan inda yake cewa wa anta zahiru falaysa fawqaka shay'un, kai ne bayyanannen sarki da ka bayyana a cikin komai.
Na'am.
A wajen masananka.
Allah ya gafarta mana.
Kai ne bayyanannen sarki wanda ya bayyana a cikin komai a wajen masanansa.
Na'am.
Zaka babu wani abu burbushinka.
Na'am.
Laisa fawqaka shay'un, babu wani abu burbushinka.
Na'am.
Wa antal batin, kuma kai ne boyayye wanda haƙiƙarsa ta fi ƙarfin wani sai riske ta.
Na'am.
In ban da kai babu wanda ya san yaya kake a haƙiƙaninka.
Allah.
La ya'rifu Allah Illa Allah.
illa Allah. Allah.
Shine antal batin.
Na'am.
Falaysa dunaka shay'un.
Na'am.
Babu kuma wani abu a ƙarƙashinka. Babu wani abu a burbushinka, kuma babu wani abu a burbushinka.
Na'am.
A ƙarƙashinka.
Allah ya gafarta mana.
Me yake nufi da babu wani abu a burbushin Allah, babu wani abu a ƙarƙashin Allah?
Allah ya gafarta mana.
Ba shi da mahalli.
Gaskiya ne.
Ba mahalli.
To.
In ya riƙi guri dole ya zama yana da ƙarƙashi, Yana da burbushi.
yana da burbushi. Na'am.
Duk wanda ya riƙi guri dole za a samu ƙarƙashi gare shi, za a samu burbushi gare shi, za a samu gabaci gare shi. In an ga dama mu ce maimakon gabaci ko yammaci mu ce gaba ko mu ce baya.
Na'am.
Kuma za a samu kudanci, a samu arewaci. Maimakon ka ce kudanci ko arewaci, in ka ga dama ka ce dama ko hauni.
da Na'am.
Amin. Wannan ya kore Allah ya zama yana da kuri, ya kore ya zama Allah yana da jiha.
Na'am.
Saboda da Allah yana a sama, to kuma ita saman tana a sama da mu, to ai da mun zama a ƙarƙashin Allah kenan.
Na'am.
To kuma ai a nan sayyidina Rasulullah ya ce antal batin falaysa dunaka shay'un, babu wani abu a ƙarƙashin ka. Yana sama kenan?
Baya nan.
Da yana sama dole da an samu wani abu da zai zama dunahu, wanda daga ciki mu ɗin nan duk da mun zama dunahu. Amma babu wani abu a ƙarƙashinsa, kamar da babu wani abu a burbushinsa.
Na'am.
Saboda ba shi da guri.
Na'am.
Shine abin da sayyidina Rasulullah yake faɗa.
Na'am.
Amin. Akwai sauran bayanai masu dikkar gaske, amma duk zan sa su amala zuwa ga wata munasaba da Allah zai haɗa mu insha Allah.
Na'am algatu.
Amma daga cikin abin da zan yi dajiya ta wannan tambaya da aka yi akan inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawi 'ala al-arshi har zuwa ƙarshe, 'ala al-arshi, thumma stawi 'ala al-arshi har zuwa ƙarshe.
Na'am. Na'am.
A yau kamar da nake gaya muku, Allah ya kamu lokacin da Ubangiji a kullum yana daɗa cika alƙawarinsa. Ubangiji na cewa sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqqu min rabbihim.
Allah. Allah.
Alƙawari ne Allah ya shi, kuma a kowane zamani Allah yana cika shi da irin fuskar da Allah ya ga dama ya cika shi. To a namu zamanin Allah yana cika wannan alƙawari ta kan ilimin kimiyya da Allah yake daɗa buɗe ƙirjin ɗan adam, yake daɗa faɗa ƙwaƙwalwarsa da fasirarsa a fannin kimiyya.
Na'am.
Abu na farko dai, a yau ci gaban ɗan adam ya kai ga haddin cewa masana waɗanda ake kira scientists a yau mafi yawancinsu, majoritinsu sun yarda cewa gaba ɗayan kaunu yana da mafari, yana da farko.
Na'am. To. Na'am.
Sun taɓa ƙule-ƙule, bincike-bincike, me asalin ita wannan samuwa ne, tun da kanmu zuwa kan duniyar da muke raye a cikinta, wata, rana, sauran taurari, galaxy, kafin galaxy solar system wanda muke a ciki, da galaxy da muke ciki, da sauran tiriliyoyin galaxy waɗanda Allah ya fantsama a sararin rayuwa, da sauran watakila ba za ka ce ma tiriliyoyi ba, sai ka ce sixiliyoyin majmu'at shamsiyat a cikin waɗannan wato kwantsamin galaxy galaxy da Ubangiji ya fantsama a sararin rayuwa. To suka yi ta kwakwale-kwakwale, wai me asalin wannan samuwar ne, daga ina take, ya aka yi ta faru?
Abinda mu Allah yake ta zaburarwa a cikin Alƙur'ani, mu Allah yake ta kwaɗaitarwa, ba mu aiki da Ƙur'anin ba.
Ya Allah.
Su sai Allah ya nufe su, su suke yin wannan binciken.
Ya salam.
Ai mu Allah yake ta zaburarwa, ku yawo a bayan ƙasa, ku duba ku ga ya ya faru halitta.
Siru fil ardi.
Ku duba ku ga ya muka faru halitta. To mu ba mu yi wannan ɗin ba, su da ba musulmi ba sun yi wannan.
Wane mutum?
Sun kai ga theory theory kala kala, ina jin za su yi wajen bakwai, sun tasan ma 10 na yaya asalin samuwa take. Amma a dukkanin waɗannan theory theory da suka kai gare su, bincikensu ya kai gare su, babu theory wanda gaba ɗaya suka yi ittifaƙi a kansa, harshensu ya zo ɗaya a kai. Dalilai da hujjoji na ilimi, don su daga babban abin da suke da'awa su scientist, su duk abin da dalili bai tabbatar da shi ba, ba za su yadda da shi.
To fa, wane mutum?
Da haka da dama daga cikinsu suke musu samuwar Allah.
To.
Saboda su ba su samu dalili da suka gamsu da shi na cewa akwai Allah ba.
Wai.
Su abin da za su yarda da shi sai abin da dalili zahiri ya tabbatar musu da samuwarsa, shi suke yadda akwai shi.
reality
To wannan theory na al-infijarul kabir ko al-infijarul azim, wanda 'yan boko kuka fi saninsa da Big Bang.
Na'am.
Big Bang.
Na'am.
Wannan shine theory wanda mafi yawancin masana kimiyya gaba ɗaya, ka iya cewa kusan 90% na scientists da suke a yau a bayan ƙasa sun yi ittifaƙi akan a dukkanin theory da suke bayanin asalin halitta, wannan shine ingantacce. Shi kuma saboda an gwada, akwai tajaribu da suka yi, akwai gwaje-gwaje da suka yi. Shi a dunkule abin da suke cewa, wannan duk samuwa da muke ganinta, wato daga asali ne guda ɗaya. Wata madda ce ta farko ta asali mutafarrida, almaddatul mutafarrida, wacce kasafar ta ta yi kasafa ta wuce, wato irin tsananin kasafa, cunkusuwar da ta yi ya fi ƙarfin hankalin ɗan adam ya sawwaro irin wannan cunkusuwar da ita wannan maddar ta asali ta yi. Da haka da cunkusa ta yi cunkusa, sai ta yi bindiga, sai ta fashe. To daga wannan bindigar da ta yi shi ne ta dinga tartsatsi, tana faɗaɗa, tana faɗaɗa. Daga nan samuwa ta ɓarko.
Na'am.
Jiya na jawo muku aya inda Allah yake cewa was sama'a banainaha bi aidin wa inna
wa inna lamusi'un.
Idan na tashi, Allah ya kawo lokacin da zan yi muku bayanin wannan ayar, zan fassarta muku ita ne da wannan theory na al-infijarul azim.
Na'am.
Was sama'a banainaha bi aidin, Allah ya ce kaunu gaba ɗaya mun halicce shi da tsananin ƙarfi.
Na'am.
Da tsananin ƙarfi.
Na'am.
Wannan bai kama da infijarin ba?
Yayi kama.
Wannan ta'abirin na Alƙur'ani, bi aidin, bi quwwatin, bai kama da infijari ba?
Na'am. Yayi.
Kuma ya ce wa inna lamusi'una, ya ɗau alƙawari ya ce tabbas za mu dinga faɗaɗa wannan samuwa, za mu dinga hura ta, za mu dinga miƙa ta, za mu dinga yalwata ta, har zuwa lokacin da za mu kawo ƙarshen samuwar baki ɗaya.
Wane mutum?
Amin. Wannan wa inna lamusi'una shi ma zaman kansa yake.
Algatu.
Saboda shi ma bayan an gano asalin samuwa daga infijarul azim yake, kuma daga baya, kuma bayan shekaru masu yawa, kuma sai suka gano cewa shi wannan sararin samuwa ba haka kurin abin da ake cewa fixed.
Na'am.
Ba fixed ba ne. A'a, furuwa yake, yalwatuwa yake, faɗaɗa yake, ƙaruwa yake. Suna cewa da aka ƙiyasta tsakanin galaxy da galaxy, irin yanda wannan galaxy a kowace lahaza yake daɗa yin nisa, kowanne yana kama gabansa, wannan ya can, wannan ya can, yadda suke nisantar juna a kowace lahaza, suna nisantar juna wato da miƙidarin tafiyar haske. Da miƙidarin tafiyar haske. Tafiyar haske kuma Ita ce suke kaddara ta da miƙidarin tafiyar kilomita 300,000 a kowane sakan guda ɗaya. Kilomita 300,000 a sakan guda. To a kowace lahaza kaunin irin speed ɗin da yake daɗa faɗi kenan, yake daɗa nisa daga junansa.
Faɗaɗa.
Wannan ba zai fassara mana faɗin Allah wa inna lamusi'una ba?
Ya fassara shi, ya fassara, ya fassara.
To wannan kuma da suka gano, Allah ya haska musu, suka gano cewa ba a tsaye kurin kaunin yake ba, a'a, a cikin ittisa'i yake mustamirri. Wannan da suka bi suka kwalkwale bincike da tunani a kansa, kuma sai suka kai ga natija cewa to wannan faɗaɗar da wannan asalin yake, to dole sai an zo lokacin da zai tsaya kuma.
To.
Ba zai yiwu kaunu ya ci gaba ya ta tafiya ila ma la nihayata, ya ta wannan faɗaɗar ba, sai an zo lokacin da dolensa zai tsaya.
To.
Sai an zo lokacin kuma da zai dinga yo bas, yana yo bas, yana kuma daɗa curewa, yana curewa, yana dunkulewa. Ba haka Allah yake cewa ba? Yawma natwi sama'a ka tayyi sijilli lil kitabi kama bada'ana awwala khalqin
nu'iduhu. Sadaqa Allahu al-azim.
Wannan ba shi yake daɗa fassara faɗin Allah ba tabaraka ta'ala? To wannan kuma shi ya tabbata musu, ya ce to kaunin nan yana da, suka ce ashe yana da farko. Ce gaba ɗayan samuwar ta kaunu tana da farko, tana da mafari. Yaya za a yi a gano shekara nawa yau da faruwar kaunu, da faruwar samuwar? Suka shiga suka yi ta ƙwalƙwale-ƙwalƙwalen da ƙwaƙule-ƙwaƙule da tone-tonen, har suka kai ga cewa ai in har gaske ne cewa al'infijarul azim shine yayi asalin samuwar samuwar, suka ce to a cikin sararin samuwa dole akwai wani barbaɗi na wannan infijarin, wanda idan aka sa aka maka bincike da wato ƙwaƙule-ƙwaƙule za a iya cimma, wato za a iya cimma wani rubuɗi ko wani barbaɗi na asari na wannan infijari. Infijari wato abu ya fashe, abu ya bindiga, explosion. Shine infijari. Wannan shine asalin samuwar. To wannan sai ta kai su ga cewa wato za a samu shaida ta shi wannan infijarin, kuma suka yi binciken, kuma Allah ya sa kuma suka gano ɗin. Suka cimma irin taurarin ɗan adam da suke harbawa a sararin samuwa sun samu sinadarai waɗanda tun daga asalin wannan infijarin ne Allah ya halicce su, tun daga wannan infijarin ne na farko, tun daga Big Bang.
Subhanallah.
Wannan kuma rubuɗin da aka yi tahalilinsu, aka yi tashrihinsu, aka yi yanyanansu, aka yi bincike a cikinsu, shi ne ya kai su ga cewa to wannan infijari ya faru ne tun shekara biliyan 13 ta shekara miliyan 800 da ta gabata. Wato kimanin kusan shekara biliyan 14 kenan ba kaɗan. Shekara biliyan 13 da miliyan 800.
Subhanallah.
Shine shekarun samuwar ta kaunu baki ɗaya. Wannan duk muƙaddimatu nake muku.
To, a riga wata mana.
Saboda in kawo ku ga abin da kimiyyar ta tabbatar. In har mun yadda akwai Allah, to ba zai yi ya zama Allah yana da zamani ba, ba zai yi Allah ya zama yana da makani ba. Saboda abin da ko bincikensu ya kai shi gare shi, sai suka kai ga cewa ba samuwa ce ta ajiramu ta madda kurin ta faru daga wannan shekara biliyan 13 da miliyan 800 da ta gabata ba. A hatta shi kansa zamani da zamani da makani, shi ma a daidai lokacin da aka halicci maddar, shi ma a daidai lokacin aka halicci zamani, aka halicci makani.
Allahu.
Haka in kana neman yau shekarar zamani, shekarar sanawa da samarwa, yau shekara biliyan 13 da shekara miliyan 800. In kana neman makani, Shekara nawa da samar da shi? Shekara biliyan 13 da shekara miliyan 800. Don haka da aka tambaye za ka ce to waye kuma
To.
Waye ya fajjara ita wannan maddar mutafarridar, waye ya fasa ta aka samu Big Bang ɗin?
To.
Ta yaya aka samu Big Bang ɗin?
A nan A nan wahalar take.
Abinda suka ba da amsa, su da ba su yarda da Allah ba, ba su san Allah ba, sai suka ba da amsa, amma amsar tasu ta fito mana da haƙiƙar imani. Sai suka ce ai wannan tambaya ba ta da mahalli a tambaye mu cewa yaya me ya gabaci al-infijar azim ko me ya samar da al-infijar azim. Suka ce ai ba ta da mahalli. Suka ce ai saboda abin da ya gabaci al-infijar azim ai babu zamani, babu makani.
Allahu akbar.
Sai ai gabanin al-infijar azim babu zamani, babu makani.
To fa. To fa.
Da haka yanzu sun rabu gida uku. Akwai mulhidan cikakku, ba su yadda akwai shin ba Allah tabaraka ta'ala. Da haka amma har zuwa yau in ka je ka tinkare su da zancen al-infijar azim, ka nemi to su gaya maka me ya gabata al-infijar azim, ta yaya shi al-infijar azim din babu ce ta yi shi?
ya samu, To ko akwai?
In ba babu ce ta yi al-infijar azim, waye ya yi al-infijar azim?
Allah.
Mulhidan da suke za su ce maka a ai tambayar ka ba ta da muhalli.
Ai.
Saboda ai ba zamani ba makani gabanin al-infijar azim. Daga al-infijar azim shi kansa zamanin ya faru, shi kansa makani daga al-infijar azim ya faru. Akwai kashi na tsakiya, su ba su sallama akwai Allah ba, amma sun so masa duda. Wannan nazariya ta al-infijar azim da kuma ittisa'ul kauni ta girgiza su.
Wane mutum?
Wannan nazariyar mai bindige ilhadi ce.
Wane mutum?
Saboda nazariya ce wacce take tabbatar da faruwar samammu. Kun sani kuma dama a cikin ilimin tauhidi babbar tirgadar hujjojin da ake tabbatar da samuwar Allah shine hudusul alami.
Na'am,
To nazariyar al-infijar azim, babban taimakon da Allah ya mana ta kan al-infijar azim, ya tabbatar mana a ilmance, a ilimin science cewa al'alamu hadithun.
Allahu akbar.
Hudusul alami. Da haka su waɗanda suke a tsaka-tsaki su ba su gama, saboda ba su samu wanda ya haɗu da su ya gamsar da su da bayanin Allah tabaraka ta'ala ba, ya su yadda da shi. Sai suka tsaya akan cewa a to sun yadda sun ji, amma in har wannan samuwa zai zama tana da mahalicci, akwai wanda ya halicce ta, to dole ya zama kharijar zamani wa kharijar
Allah. Sun kusa canka.
In har samuwa zai zama akwai wanda ya ta wannan infijari, akwai wanda ya farar da shi, to dole shi wanda ya haifar da infijarin to dole ya zama kharijar zamani wal makani, dole ya zama ba shi da zamani kuma ba shi da guri. Saboda dai su sun gama gamsuwa guri da zamani suna da mafari, kuma ga farkonsu ga adadin shekarunsu a wajensu. Aka samu muminan ciki kuma suka ce to alhamdulillah,
Allah.
Alhamdulillah alladhi hadana li hadha. Wannan hujja ce akan aqidar mu ta addinin musulunci. Wanda ya fara da al-infijar azim shine Rabbul Izzati.
Allah Allah Allah.
Allah tabaraka ta'ala. Dama kuma aqidar musulunci cewa Allah ba shi da zamani, ba shi da makani. Tabaraka babu zamani gare shi, babu makani ga mai Ahmadan.
Na yin salati, salami
na yin ga Ahmadu khairul wara
sarmadan.
Tabaraka babu zamani gare shi, babu zama makani ga mai Ahmadan.
Na yin salati, na yin salami
ga Ahmadu
khairin wara sarmadan.
Subhanahu.
Babu masili gare shi.
Babu shabihi ga mai Ahmadan.
Ina yin salati.
Ina yin salami ga Ahmadu khairul wara sarmadan. Subhanahu, ba wanda ya yi shi, akwai shi a tun fil azal, tun a can. Salati, ina yin salami ga Ahmadu khairul wara. Tabaraka bai kansa.
Na'am.
Bai yi kansa ba, kuma babu wanda ya shi, akwai shi a tun fil azal, tun a can.
Allahu Akbar.
Haka akwai masu jan baitin suke kuskure, sai a ruguza abin da malamin ya ce. Akwai wasu sai su ce tabaraka ya yi kansa, wal iyazu billahi, ai cikak kafirci kenan wannan.
Ya Allah, ya Allah.
Malam bai ce tabaraka yayi kansa ba.
Na'am.
Abinda malam ya ce tabaraka bai kansa. Saboda ma ana wannan kuskuren, sai malam ya ɗan yi mana wani ta'alili, ya ce to ku dinga ƙara ba tabaraka bai kansa ba, ba wanda ya shi. Da yayi baitin tabaraka bai kansa ba wanda ya yi shi, akwai shi a tun fil azal, tun a can. Sai ya gyara ya ce to tun da suna min dalge, suna min taɓargaza, suna cewa tabaraka yi kansa, ya ce to ku ƙara ba. Da haka sai ta tashi tabaraka bai kansa ba, ba wanda ya yi shi, akwai shi a tun fil azal, tun a can. Subhanahu min wahidin la sharika lahu.
Na'am.
Amin, amin. To don haka a yau abinda ƙololuwar ci gaba da wayewa na ilimin kimiyya ya kai gare shi, cewa akwai Allah, kuma Allah ba shi da zamani, kuma ba shi da makani.
Ka miƙa ni.
Ai duk wanda zai zama ka ce yana sama, ashe al'infijar azim ya kunshe shi kenan.
Sosai kuwa.
Yana cikin al'infijar azim kenan. Duk wanda yake da guri, shi ma daga irin halittar da aka halitta ce a cikin al'infijarul azim. Haka ba zai zama mahalicci ba. Ba wanda zai inganta ya zama mahalicci a ilmance, a hujjance, wanda ilimin science ya tabbatar, sai wanda ba shi da zamani, ba shi da makani, wanda ya fi ƙarfin zamani, ya fi ƙarfin zamani, ya fi ƙarfin makani. Shi ne mai ikon ya samar da zamanin, ya samar da makanin, ya samar da kuma abin da zai kuma ƙunsu a cikin zamani da makanin.
Jalla jalalu.
Wanda kasantattu kenan. Amin. Ba sai an tafi wannan bayanin mai zurfi da na ɗauko muku. Wannan bayanin da nake muku, ƙololuwar abin da binciken kimiyya na yau ya kai gare shi, shi nake zazzage muku da harshe na wanda Allah ya kimsa, nake kasa muku a faifai, kuke jin abin kamar sassauƙa. Amma ko ba ku kai ga wannan bayanin mai zurfi ba, kun ga ƙwallon nan na duniya ya gama bayar da darasi. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. To wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu quddusun. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu subuhun.
Jalla jalaluhu. Rabbul
Subuhun quddusun wahidun awhadun. Abinda wannan ƙwallon yake cewa kenan. Abinda yake cewa kenan. Wannan ƙwallo yana ƙaryata duk mai aƙidar Allah yana sama. Wannan dai ita ce surar shakalin duniyar da muke raye a ciki. Kun ga nan rayuwa ce a nan, nan rayuwa ce a nan, nan rayuwa ce a nan. A ko'ina, kowane ƙarfe akwai rayayyu. A ko'ina, ta ko'ina akwai bayi da ya fantsama ya shimfiɗa suke raye. Wal arda farashnaha fa ni'mal mahiduna. Dan ka san ba shimfiɗa ce aka yi ta ordinary ta sajjada ko ta kafet ba, shine yayi kirari a ƙarshe yake cewa fa ni'mal mahiduna, saboda shimfiɗa ce ta gwaninta. Kun ga a yanda ya shimfiɗar, Amma muna kai yanzu gani muke yi kamar kafet ɗin take, saboda an zuba zarangwana. Ahkamul hakimina ya gwada cikar ƙudurar da iradar. To wannan yana ƙaryata duk mai aƙidar Allah yana sama. Saboda in ka ce mana sama, ina wacce kenan, wacce saman kake faɗa? Ta ina saman? Wacce? Saman Najeriya ko ta Australia ko ta Antarctica ko kuma ta Rasha ko ta Saudiya? Wace saman? Ba falle duniya take ba, ƙwallo ce kamar wannan. Gata, ga yanda ƙasashen duniya suka shimfiɗu a bayan ƙwallon. To in ka ce yana sama, to wacce kake faɗa? Wacce sama? Saboda tsabar jahilci, wai mun ɗaga tafuka, mun ɗaga sama, wai ga Allah muke fuskanta. To in mun fuskantar da su mun yi haka, to wani shi kuma in ya ɗaga
ƙasa ya kalla.
Nan ɗin nasa hannun shi kuma yake kallo. Wani in ya ɗaga nasa hannun, gabas nasa hannun yake kallo, ga gabas ya fuskantar da su. Wani ga yamma ya fuskantar da nasa hannun. To da haka in ka ce sama, wacce? A ina?
Allah ya
Zaka nuzuli, tatsuniyar nuzuli, Allah yana sauka a duk ƙarshen dare. Saboda ya yi shi a ƙwallo, ba falle ɗaya lokacin ya yi shi ba. Kun ga wannan zane-zanen? Ga wanda suke kusa za su iya gani zanen shuɗi, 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 shuɗi ɗin nan. Wato zane ne wanda aka yi shi daidai da irin yadda Allah ya kasafta lokaci a bayan ƙwallon duniyar. Lokuta mabambanta ne. Lokaci baran-baran yake daga wannan sashi na duniya zuwa wannan sashi. Yanzu ba muna cikin rana tangararan ba, a wani wajen dulum suke, a wani wajen asuba suke, a wani wajen suna cikin sanyin safiya, a wani wajen sun zo magariba. Haka Allah ya yi lokacin a bayan ƙasa. To ka ce yana saukowa duk ƙarshen dare, kuma ba wani abu ake nufi ba, a saukowa yake irin yadda kake sauka da kan gadonka, haka Allah yake saukowa, wal iyazu billahi, daga sama zuwa nan ƙasa. To ku gaya musu daga ranar farko da ya sauka bai koma ba. Saboda me? Saboda ba ran da dare yake barin ƙwallon duniya. Babu ran da dare yake barin ƙwallon duniya. A kowace awa, a kowace lahaza, wani wajen a cikin dare yake a ƙwallon duniya. Da haka wannan sulusun daren na ƙarshe yawo yake a bayan duniya. Da haka in ya fita daga nan zai shiga can ne, in ya bar nan zai shiga can ne. To da haka shi Allahn da suke faɗa suke cewa yana saukowa a sulusun dare na ƙarshe kuma sauka yake zahiran. To kaga inda duk ya fara saukan musu, to kafin ya koma sulusun dare na ƙarshe a wani sashen na duniya ya sake can zai gara ya tafi kuma. Kafin nasu ya tafi ya ƙare, na wasu ya shiga, to yaushe zai koma sama? Amanan min al-ahwali ya khayra alimi bi zilli su'ali ya
طبيبي وحاكمي.
أجرني من النيران يا خير راحم، وصل على المختار
من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمره شطا.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihatu. Wannan bayanai duk da nake gabatar muku suna nan a cikin littafi da Allah ya buɗe ƙirjina nake akan ganiyar rubuta shi, mai suna Al-Mufid fi Ilmi Tauhid. Kuma saboda buƙatuwa zuwa ga wasu fa'idojin da littafin ya ƙunsa, kafin na gama littafin ya zama ya shiga hannun al'umma, shine ina jin ko shekarar ta wuce ce ko waccan ce, na tsakuro wani abu daga ciki, na yi muku tsaraba da shi daga cikin littafin, wanda muhimman abubuwan da suka danganci wannan aƙida ta tanzihi da taƙdisi Na kawo su a wannan tsaraba da na dintso daga cikin Al-Mufid fi Ilmi Tauhid, shi an yi Muhtasarul Mufid fi Ilmi Tauhid. To kuma shi wannan da na dantso na raba muku, shi kuma na kira shi da Ad-Durrun Nadid, Ad-Durrun Nadid min Nafa'isi Kitabil Mufid fi Ilmi Tauhid, shine sunan da ne masa. Don haka sai ku rubuta Ad-Durrun Nadid min Nafa'isi Kitabil Mufid fi Ilmi Tauhid. Ai kuna da su, duk akwai su a cikin wannan tsaraba, daga ciki ce, daga cikin wannan tsaraba ce da na baku, duk kuna da su. Na ma rage a nan, na wanda yake hannunku ya fi cika daga wannan. To ku taya na addu'a, Allah ya taimake ni, ya ƙarfafe ni, ya nuface ni da ya zama insha Allah in Allah ya kai mu sauka mai zuwa, in ma ranar sauka wa in ma ranar buɗe karatu na baɗi insha Allah, ya zama ƙaddamar da wannan littafi zami na Al-Mufid fi Ilmi Tauhid insha Allah ta'ala. Kuma bayan godiya ga Allah tabaraka ta'ala, na amfani da yawun Muhammada baki ɗaya, muna maraba da gaisuwa ta musamman ga mai martaba Sarkin Kano, halifan ɗariƙar Tijjaniya na Najeriya baki ɗaya, Dr. Muhammad Sanusi na biyu. Allah ja zamaninsa, Allah ƙara masa imani, Allah ƙara masa ɗaukaka, ya kyautata gabansa da bayansa. Makaranta Ashafa tana godiya bisa karrama gayyata da amsa gayyata da sharrafa saukarta da aka yi. Wannan sai ya tunasar da ni tarihin da nake hakaitar muku daga daɗaɗɗen tarihin Ashifa a wannan jiha mai albarka, irin matsayi da daraja da littafin Ashifa yake da shi a masarautar Kano a zamanin Sarkin Kano Kaɗo ɗan Rumfa. Ashafa tana da ɗumi-ɗuminta a wajen shigowa masarautar Kano. An taɓa yin wata sauka a makarantar wani babban bijimi na wannan zamanin, Shehu Ɗan Gwauron Dima. Shehu Ɗan Gwauron Dima. Sarkin Kano Kaɗo Ɗan Rumfa, da za a yi sauka ta Ashifa a gidan Shehu Ɗan Gwauron Dima, hawa Sarkin Kano ya yi na wannan zamanin, Abubakar Kaɗo Ɗan Rumfa, ya hawa tun daga gidan sarki har zuwa gidan Shehu Ɗan Gwauron Dima, saboda girmama manzan Allah, saboda neman albarkar saukar karatun Ashafa da za a yi sauka a gidan Sarkin Kano Kaɗo Ɗan Rumfa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka wa sarki da alkhairi, Allah ya kyautata gabansa da bayansa, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya ja kwanan mai babban ɗaki, Allah ya fi mu yabawa. Insha Allahu yanzu za a miƙa abin magana, mai martaba zai albarkanci wannan sauka, kuma sai mu sallah, sai a sarraha ɗan uwa.
Kowa ya zauna inda yake.
To a miƙa waccan.
Ga mic.
لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله.
لا إله إلا الله، الله. Yadda za ta yi gaisuwa ke.
Tafaddulan da hawa na ɗin duka.
إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Muna farawa da addu'a, Allah ya ji kan malam.
Amin. Amin.
Muna godiya ga Sheikh Musa Alƙasiyuni akan gayyata da ya mana mu samu albarkar wannan saukar. Da na shigo na ji malam yana bayani, sai na zargi ko yau da safe yana tare da mu sanda na yi jawabi a saukar Ashifa a gidan sarki. To kuma ni ban ga Malam Jamil Alkadiri a can ba, balle na ce shi ya zo ya tsegunta masa wani abu. Saboda abin da zan faɗa zai zama kamar ta'aliki ne kuma ɗan taƙaitawa a cikin abin da na faɗa yau da safe a wajen limamai, kuma wanda shi na zo na tarar malam yana magana a kai. Cewa wannan littafi na Ashifa, bayan karatun azumi, wajibi ne mu fahimci cewa duk abin da musulmi yake buƙata ya zauna ya rabu da Allah lafiya yana cikin wannan littafi. Kuma ne maganar aƙidoji da suke shigowa dangana wa Allah siffofi da ba nasa ba, da wasu mutane da suke ganin za su koyawa ahlus sunna ƙaunar Ahlul Baiti Rasulullahi, da sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama dukkanin al'umma kowa ya fahimci cewa duk abin da mutum yake na wasa ko na raini ko na shakiyanci, in aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada a doshe shi da wannan.
Amin.
Saboda littafin ya wuce kawai ba da tarihin manzon Allah, sirarsa ko karamominsa. Wannan aƙida ta Ash'ariya da abin da ya shafi haƙoƙi na Ali Baiti Rasulullahi da abin da ya shafi haƙoƙin Khulafa'ur Rashiduna da sahabban manzon Allah gabaki ɗaya, da abin da ya shafi abin da yake wajibi ga Allah kansa. Saboda haka na ce Ni ina gani limamai a dinga tsintar abubuwan nan a cikin huɗubobi, a cikin wa'azi, a cikin karatu, ba sai shekara ta zagayo a yi zama na malamai a karanta littafin ba. Yadda mutumin Kano ya ji wannan abin a masallaci, ya ji shi a rediyo, ya ji shi a kan titi, ran da ya ji wani tafsiri ko wani wa'azi, wani malami ya kawo masa wata sabuwar aƙida, tun kafin ya ji ta ya san cewa ɓata ce.
Amin.
Wannan littafin a kansa aka gina aƙidar mutanen Kano. Kuma kullum ina faɗa, arzikin Kano an gina shi akan waɗannan abubuwan guda biyu, da Alƙur'ani da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna da haƙƙi, yadda magabata suka gina wannan ƙasa akan wannan littafi da abin da yake koyarwa, mu karantar da al'umma da yara da jikoki da 'yan baya, yadda jili bayan jili wannan ƙasa tamu za ta tabbata akan wannan hanyar. Babu abin da yake kawo gurɓata addini ko gurɓata aƙida irin jahilci. Amma idan kafin abu sabo ya zo dama ya tarar da ilimi a wajen, to ba zai fitar da shi ba. Amma idan ƙwaƙwalwa dama babu komai, ba a san abin da ya kamata a yi ba, to duk abin da mutum ya ji a rediyo ko ya ɗauka a intanet ko ya ji ko ya gani a talabijin ko ya ji daɗin zance ya kwashe shi, to sai zama shine addininsa. Saboda haka muna roƙon Allah ya ci gaba da tabbatar da mu akan abin da magabata suka bari.
Amin.
Allah ya ci gaba da tsare wannan gari mai albarka da abin da ya tsare Alƙur'ani.
Amin. Amin.
Allah ya tsare wa garin nan arzikinsa.
Amin.
Kuma ya tabbatar da mu akan waɗannan abubuwan guda biyu.
Amin.
Riƙon Alƙur'ani da ƙaunar manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin.
Muna godiya ga malamanmu na Kano yadda suka tsaya. Ba na zaton a ƙasashen duniya akwai inda za a samu wuri kamar nan. Yadda aka tsaya ake wa addini hidima, Allah ya ba da lada.
Amin.
Magabata Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya sa a daɗe ana yi.
Amin.
Subhanakallahumma bihamdik.
Amin.
Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Amin.
Amin.
Nan ko?
Wayoyin, wayoyin, wayoyin. Ya kun tafi a hankali.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
اللهم ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم.
Amin. Amin. Amin.
Jama'a, ba san rahaba za a gabatar da addu'o'i na khatamar wannan karatu, kamar yadda dama kowa ya riga ya taho da ire-iren bukatu.
Rana ce ta addu'a, ga shi kuma Allah ya tara bayi a gurin nan iri-iri. Za a dawo. Da Allah a zazzauna, a lazanci ladabi, a zauna.
Gaishe ka, Alifu.
A taho nan. Zauna. Ga haƙi.
Ɗan gyara daga nan.
Kowa ya zauna.
Zauna.
Kowa ya zauna. Zazzauna, a rage tsawo.